Muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan takaitaccen jawabi ne zan yi komai da martani game da cin mutunci da Malam Azzamfari ya yi ma shugabanmu, mai gidanmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, na fitowa da ya yi a social media ya yi maganganu na ƙazafi da cin mutunci da rashin girmamawa ga wannan babban shugaba namu, kuma uba jagoran sunna, mai taimakon sunna da marayu da ciyar da sunna gaba. Ya fito yake nuna cewa shi yana barranta da bara'a da kuɓuta da yin watsi da wannan jawabi da shugaba ya yi lokacin da yake wa'azi a Kaduna, ke cewa za su tara taron aramomi kamar 30,000 ko sama da haka. Sai ya fito yake wannan maganganu, yake nuna barranta da wannan. To lallai mu ma muna barranta da kuɓuta da yin watsi da kuma Allah wadai da wannan cin mutunci da ka yi ma wannan shugaba namu. Domin wannan maganganu da ka zo kai da sunan cewa da sunan sunna, na wannan barranta da ka ce ka yi, lallai wannan abu ne wanda yake cike da rashin da'a ƙwarai da gaske da rashin girmamawa. Domin kai kana da dama ka ga shugaba a kowane lokaci, ko ka shugaba abu take ba ma a kai ba, a wurin kowa. Mu da muke tare da shi muka san shi, kai ma ka sani ƙofar shugaba abu da take, kana zuwa gidan shi, ba ma ofis ɗin shi ba, ka zauna da shi akan abubuwa. So dan me zaka fito a social media kai wa'innan maganganu, har ka nuna cewa kana barranta ga Allah, kana nuna barranta ga Allah subhanahu ta'ala akan wannan abu da za a yi, wai shugaba zai zubar da mutuncin sunna da zubar da mutuncin al'ummomi? A duk wanda yake wannan ƙasa, ba ma wai ɗan Izala ba, ya san irin ci gaban da shugaba ya kawo ma sunna a wannan ƙasa. Zuwan shugaba, zaman shugaba ya nuna duk wani hadisi da ya inganta a so a karanta shi a mambarin Izala. Ya jawo malamai na sunna da katira da manya-manyan malamai na sunna wanda da a gefe suke, ya jawo suka taho suka ci gaba da yaɗa sunna, ya ba su dama. Wanda kai ba mu san ka Izala ba kafin zuwan shugaba. Saboda kula da son yaɗa sunna da goyon bayan sunna shugaba, kai kanka aka jawo ka aka zo kai tafsiri a masallacinmu na headquarter Izala wanda muke limanci a wannan masallaci. So amma ban yi mamaki ba, saboda kai mutum ne mai wauta, da mu ma ka yi mana wauta, amma ban tsammanin wautarka ta kai haka har za ka iya yi ma shugaba wauta irin wannan ba. Kuma kana magana cewa shugabanku, kana cewa shugabanku na Izala. Lalle ni na shakka akan wannan magana da kake faɗa na izalancin kaɗan. Izala na ƙwarai, cikakken nan Izala ba zai ma shugaban ƙungiya wannan abin da kai ba. Kuma magana da kake har ka fito kana cewa kana barranta, shin ana barranta ma shugaba, ana bara'a ma shugaba ko khuruji ma shugaba akan wata matsala in ba ta aqida ba? To shugaba ba abin da yake nufi irin yadda ka fassara ba. Shugaba yana nufin hatta masu karatun allo a zo da su a zauna, wanda a da kafin irin karatun su Husari da su Munshawi, kai da kake kwaikwayon Husari, kafin irin karatun su ya zo ya yaɗu a cikin ƙasar da sauransu, da me wani sauti ake karatu? Ka ce wai shugaba zai zubar da mutuncin sunna. Shugaba mu san shi da aibata sunna ba, mu taba ganin shi aibata wata sunna ta manzo Allah sallam ba. Kullun ƙoƙari yake ya ciyar da sunna gaba. Duk wani abu da manzo sallam ya zai kawo shi, ya zai tabbatar da shi, kullun shine. Domin kai yana daga cikin wanda a nan garin ana ce muku yan ba ƙungiya, saboda goyon bayan sunna shugaban ne yasa ya jawo irin ku. Saboda haka ya kamata ka tuban mu Allah akan wannan kasafi da ka masa da mummunan zato da kai masa. Ka tuban mu Allah subhanahu ta'ala akan wannan ƙwarai da gaske. Kuma zai zubar da mutuncin aramomi. So ni ban san ma mai goya aramomi irin shugaba ba. Ban san mutum da Allah ya masa wadata da tausayi da taimako irin shugaban ƙungiyar da masu zata. Ni ban san wannan mutumin ba. To da haka ya kamata ka tuban mu Allah, ka same shi, ka yi tuba, ka nemi afuwarsa, ka fito a midiya ka janye wa'annan maganganu da kai wanda suke marasa daɗi. Lallai mu ba mu ji daɗin wa'annan maganganu ba, ba mu tsammanin wanda yake jingina kanshi daga Izala irin ka zai fito irin wa'annan maganganu ba. Kuma wanda da kace za a yi ana kai, ai ba a gayyace ka ba.
Shi cewa ya za mu yi taro na makaranta Alƙur'ani, cewa aka yi na mahaddata, kaga ba da kai ake ba, ba da kai ake ba. Sai ka jira ka ga me za a yi bayan an yi, sai ka zo kai abin da za ka yi sharhi, tunda kowa da yancin ya faɗi abin da yake so a ƙasa, sai ka zo kai ka ni ka ni ka sharhin bayan taro, ko kuma ka zo gaya mutane to kai ka fita Izala, sai mu ce to dama baka yi da shiga ba. Kuma dukkanin tattaunawa ko taro da za a yi a musulunci, in dai taron ya ƙunshi umarni da kyakkyawan aiki ko hani da mummuna ko taimako, sadaka, ko wani abu wanda yake ya da wannan amru bil ma'ruf nahy anil munkar, an gane, wannan abu ne mai kyau a musulunci. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa yu'tihi ajran 'azima. Duk wani abu da ya ƙunshi wa'annan abubuwa kamar da Qur'ani ya faɗa, so aka kyauta niyya ma a ciki, lada za a samu wanda yake mai girma.